Abubuwan da mace za ta yi su idan tana son ka. In dai mace tana son ka, to za ta dinga maka wani abubuwa. In ka ga ko to tana maka su, to gaskiya 50-50 ne son. It's either tana son birni, tana son ƙauye, it's either kuma ba ta son ka, she's just managing you ne kawai. Abu na farko, idan mace tana son ka ko, wallahi ba za ta taba tambayan ka kuɗi ba. Kunyan tambayan ka kuɗi za ta dinga yi, unnecessary spending, ba za ta maida ka ATM ba na banza na wofi ba. Ba za ta dinga unnecessary demanding ba, ba za ta dinga unnecessary spending ba, ba za ta dinga unnecessary dora maka responsibilities ba. Wallahi kunya za ta dinga ji tambayan ka. A nan ne kai kuma aikin ka ya tashi, sai ka dinga adalci. Idan ba ta jin, tana jin kunya tambayan ka, tana jin nauyin tambayan, tana tausaya maka, kai kuma sai ka jajirce ka ga kana yi mata su. Mata suna da wannan abu. In ka ga mace tana yawan tambayan ka abu, to in mace tana son ka ko, kunyan ka take yi, tana jin kunyan tambayan ka, tana jin kunyan maka rashin kunya, tana jin kunyan zagin ka, tana jin kunyan rashin jin maganan ka. Idan ka ko ga mace ba ta maka wayannan abubuwan, my brother, forget about it. Ko tana son ka, gaskiya akwai matsala cikin soyayyan nan, akwai mishkila cikin soyayyan nan. Abu na gaba shine she will listen to you. Idan kana magana, za ta saurare ka ne, za ta saurare ka ne, she listen. Idan kana mata magana, kana mata faɗa, ba ta maidawa, ba ta ƙoƙarin ta ga tana kare kanta. She will keep quiet, shiru take yi, ko kuma ta fashe da kuka, ko kuma ta dinga ta yi shiru saboda ba ta so ta using anger ta yi maka magana, ba ta so ta disrespecting ɗinka, saboda ta san in ta yi magana a lokacin za ta iya faɗan abin da za ta yi da ta sani. Idan ka ga mace kana mata faɗa tana kuka, wallahi wallahi tana son ka, ba ƙaramin son ka take yi ba. Idan ka ga mace tana ƙarya, akwai ƙaryan da zaka ga mace tana maka ko, wallahi idan tana respecting ɗinka ne, tana son ka take maka shi. Ba wai dan tana yi maka shi ne saboda baka kai ba ne, baka isa ba ne ba, a'a. Akwai ƙaryan da wallahi idan ta maka shi ko tana maka shi, tana ɓoɓɓoye maka wayansu abubuwa, to tana yi ne saboda kar ranka ya ɓaci, kar ka ji ranka ya ɓaci, kar ka gani ranka ya ɓaci, ka shiga damuwa ko wani abu makamancin haka. Ba wai dan tana yi dan maƙaryaciya bace ba, ko irin wannan side of ƙaryan ba ne ba, a'a. Abu na gaba shine zaka tana son ta dinga saka cikin al'amuranta, komai ta baka shawara, komai ta faɗa maka, komai ta ce za a yi kaza, zan yi kaza, zan fita, zan dawo, ina yin kaza yanzu, kaza nake yi. Tana ƙoƙarin ta dinga saka cikin magananta, cikin abubuwanta, cikin al'amuranta. To wallahi ba ƙaramin son ka take ba, tana son mace fa. Baka ishe ta kallo ba fa, wallahi komai nata ba za ka taɓa sani ba, komai ba za ka taɓa sani ba, in gaya maka gaskiya. So idan babe ɗinka tana maka haka, matanka ce, budurwanka ce wanda zaka aura, tana maka irin wannan hannu, wallahi kar ka sake ka bata. Don't joke with her. Ka riƙe ta hannu bibbiyu, gift ko da yaushe, ka dinga kulawa da ita, ka dinga yani yi mata abubuwan da yani za ta dinga jin daɗi da sauransu a cikin zuciyanta. Abu na gaba shine worst one din, shi yasa mata suke fadawa cikin hallaka. Mata suna fada cikin hallaka. Mace in tana son ka, wallahi za ta yi value ɗinka, komai za ta iya maka, komai za ta iya baka kanta. Ita mace sanda take maka da sha'awa yake zuwa. Subhanallah, wallahi ita mace za ta so namiji da sha'awan shi yake zuwa mata, ba ta iya resisting ɗinka ba. Sai yasa mata da yawa suke faɗa hallaka. Duk abin da namiji ya ce yana so, za su iya ba da kansu, because the trust, the love a ciki, za ta iya maka shi. Idan fa tana son ka, wallahi da sha'awa yake zuwa. Namiji ko zai iya sha'awar mace ba saboda yana son ta ba, saboda kawai yana so ya kawo, yana so ya ji, ba wai dan yana son ki ba. Amma mace, an yi ittifaki, mace son da take ma namiji da sha'awa yake zuwa. Shi yasa daga za ku iya keɓewa da ita ta baka kanta, saboda ta yarda da kai, tana son ka, zuciyarta yana sha'awanka. So idan ka ga mace ta baka kanta, wallahi subhanallah, ka tausaya mata. Kar ka ce wa ka yi wannan advantage ɗinta, ka yi ta kwasanta, ka zo ka yi dumping ɗinta, ko ka zo ka yi mata menene. A'a, ka aure ta. Wallahi da zaran ka gama tana mugun son ka, to aure ta. Kai ka yi wannan opportunity ka yi ta cinye yar mutane, ka yi ta wannan ɗinta da sauransu. Subhanallah, Allah Ubangiji ya samu dace. Ya abu na gaba shi, amma an kaga mace she's just after your money, eh, duk macen da zaka ji ta ce ita kawai ba ta love ɗin take ba, ita kuɗi kawai take so. Akwai matan da suna so su yi wannan mu'amalan da namiji don kawai saboda kuɗin shi, ba wai don tana son ka ba, saboda kuɗin shi.
Sai sa mace za ta iya shiga halaka, za ta iya yin wannan abin saboda so, za ta iya yin wannan abin saboda neman abin duniya. Yasa ana so ka dinga providing din. In yar uwa gare ka, kawa gare, iyaye gare ka, kanwa gare ka, mata gare ka, budurwa gare ta, ka yi ƙoƙari financially ka wannan ɗin, saboda mace za ta iya yin komai saboda wani abu na burinta don ya cika a cikin zuciyanta. Yeah, kuma mace za ta dinga girmama ka idan tana son ka, za ta dinga girmama ka, ba ta son wani abu ya shiga. An mace idan tana son ka, a kowane hali kake, da talaucin kawo da kuɗin kawo, bata damu da su ba. Kawai all she need is kai. Inner beauty ɗinka take kallo mace. Wallahi zaka ga wata macen ko saurayin da take soyayya da shi ko mijin take so aure, wallahi zaka ga inda zaka kalle su ka kalle ta, kawai they are not compatible at all. Amma saboda so da mace take, babu ruwanta, inner beauty take kallo. Ita babu ruwanta da kyan fuskanka, kyan jikinka, kuɗinka, rashin shi, inda tana son ka za ta yi haƙuri da wayannan abubuwa. Eh, an kuma mace zaka ga in tana son ka, babu ruwanta da biye biyen wani namiji, tara samari, yawan kiranta da ake. Wallahi zaka ga duka wa'annan abubuwa ba ta da ruwansa da shi. An duk wani abu za ta saka a ciki. Idan budurwan da kake so ka aura ko kuma partner ɗinka wanda kake tare da ita suna da wannan halin, wallahi ka riƙe ta hannu biyu, she's a very good person.